Ba mu ce komai ba dangane da wannan furucin na Nafisa Abdullahi a cewa babu komai a cikin aure sai bautar da mata. To abin da ya sa ba mu ce komai ɗin ba, saboda wannan maganar da ta faɗa babu komai a cikinta sai jahilci, sai rashin sani, sai raina Allah, sai raina sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ta raina uwarta da ubanta, ta raina ƙoƙarin da ubanta ya yi na riƙe mutuncinsa, ya auri uwarta auren sunna aka haifo ta a matsayin 'yar halal. So idan da akwai wanda ya kamata Nafisa Abdullahi ta je ta tinkara ta gaya masa babu komai a cikin aure sai bautar da mata, to uwarta da ta haife ta, ta ɗauki cikinta tsawon wata 9, ta haife ta cikin tsanani, ta ɗauki wannan cikin nata cikin tsanani, to ita ce tafi kowa cancanta ta je ta isar mata da wannan saƙon. Sannan kuma a tare da wannan, ga tambaya ce zan yi wa Nafisa Abdullahi. Ka san an ce idan ba kai sharan masallaci ba to ka yi ta kasuwa, kuma ko shakka babu duk yadda ka yi da jaki sai ya ci kara. A Nafisa Abdullahi, na yi imani da Allah ta balaga ta balage, kuma na yi imani da Allah tunda ba katako bace ba ita, kuma ba rodi bace ba ita, dole a matsayinta na ya mace, kamar yadda Allah ya halicci sha'awa a jikin kowane ɗan adam da ya balaga, to dole ita ma akwai sha'awa a jikinta. Ya kamata sai ki fito sai ki fahimtar da al'umma ina kike kai wannan sha'awar taki, ya kike kai wannan sha'awar taki. Sannan saboda kada karuwai su ɗauka cewa abin da kike faɗa daidai ne, saboda kin ɗaura gindin aje ai karuwanci, to ya kamata ki fito ki gaya musu cewa bayan bautar take cikin aure, menene shi kuma a cikin karuwanci, menene a cikin yawon gari zuwa gari, menene a cikin yawon hotel zuwa hotel, duk me a cikin wannan? A'a, kin fi son kada ya aure a je a ƙare ana harkar dadiro, ana harkar karuwanci. Duk mace mai mutunci, duk macen ta san kanta, duk mace mai tarbiyyar iyaye da tarbiyyar addinin musulunci ba za ta faɗi wannan magana da Nafisa Abdullahi ta faɗa ba. Daman kuma shi bautar da take magana, aure ai bautar Allah ne, domin hanya ce da ya mace take samun aljannata ta ƙarƙashin mijinta, hanya ce da mace take samun aljanna, take samun rahamar Ubangiji ta sanadiyar wannan auren. Baki taɓa ganin mace da take da aure ta wulaƙanta ta ƙasƙanta kamar yadda wadda ta ɗaure wa karuwanci gindi take wulaƙanta take ƙasƙanta ba. Baki taɓa ganin macen aure ta rasa daraja, ta rasa mutunci, ta rasa kima idan mutane ba fiye da. Amma duk lokacin da aka ce miki wannan karuwa ce, wannan zaman kanta take, wannan ba ta da mafaɗi, wannan yawon kwararo kwararo take, wannan yawon hotel hotel take daga gari zuwa gari, za ki ga mutuncin da darajarta da kimarta idan mutane zubabbe ne, ragagge ne, ba ta da wannan mutuncin, ba ta da wannan darajar. Ki je ki haɗa kanki ki gani da matar da take da aure, za ki ga da ke da ita a zubin halitta ba ɗaya ba ne ba, a mutunci da mutuntaka ba ɗaya ba ne ba, tarbiyyar ku ba ɗaya ba ne ba, kamalar ku ba ɗaya ba ne ba, yadda al'umma za su kalle ku ba ɗaya ba ne ba, ke har a wajen Allah ma ba ɗaya kuke ba, Nafisa Abdullahi. Saboda haka wannan aƙidar da kika ɗauko ta banza ta wofi, to muna so mu gaya miki, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan baki hattara ba ƙarshen cutar jahannama ne. Da haka muna kiran ki da ki gaggauta tuba ga Allah subhanahu wataala, ko kya dace ki samu rahama Ubangiji.
Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.